Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Littafin Aziza da Azima macizai ne. Da sauri Aziza ta dawo ta zauna ta ce, "Babba, kamar ya? Dan Allah ka gaya mu." Allah sarki, anan muka dakata a cikin littafi na huɗu, kuma shige na biyar kai tsaye. A'a Aziza, da ma kin tashi kin tafi ne da ya fiye miki, dan ba za ki ji komai a yanzu ba. Ganin yadda babba yayi maganar ya sa Aziza miƙewa a hankali ta fice. Tana fita ta koma bukkar su. Tana tsaye tana saka da warwara. A fili ta ce, "Kenan domin dakatar da Azima ni ma sai na je jejin Lore? Idan kuwa haka ne, yau ɗin nan zan je domin dakatar da ke. Amma kafin nan sai kin gaya min wanda kike hari da zaren sakar, Azima." Aziza ta faɗa tana haɗe hannuwanta. Zaune suke a fadar Sarki Cibado. Da sauri maga isar da saƙon kwana ya zo ya zube a gaban sarki ya ce, "Ranka ya daɗe, sako ce daga yankin Ja'e." Da sauri waɗanda suke zaune a wajen suka maido da kallon su kan maga isar da sako. Wazirin Kwana ya ce, "Maga isar da sako, buɗe ka karanto mana abin da yankin Ja'e suka rubuta." Jiki na rawa maga isar da sako ya zo zai buɗe saƙon Sarki Cibado ya dakatar da shi da cewa, "Dakata, maga isar da sako, wannan sako ba na iyakar mu na nan kawai za a karanta mawa ba. A'a, yanzu maza ku yi aike a tara mutane, ku je ku sanar da mai unguwa Ori, ku kira Ardo tare da Babba Mandi da Magaji Bawa duk a hallara yanzu." Maga isar da sako ya amsa da to, sannan ya miƙe da sauri don isar da saƙon Sarki Cibado. A cikin 'yan mintuna ƙalilan kowa ya halarta a fadar Sarki Cibado. Kowa yana fargabar kar yankin Ja'e a ce sun rubuta ba za su taimake su ba. Bayan kowa ya ba da hankalinsa, Sarki Cibado ya ce, "Maga isar da sako, karanta mana abin da yankin Ja'e suka rubuto." Maga isar da sako ya amsa da to, sannan ya buɗe wasikar yankin Ja'e ya fara karantowa, kowa na ji. "Wa alaikum salam, da fatan yankin Kwana suna lafiya. Ya kuma fargaban iftila'in da kuke ciki? Kash, ayya, Allah sarki, wasikar ku ta iso gare mu na neman taimako. Tunda har yankin ku ya duka wa tamu yankin, mun yarda za mu taimaka muku da innu maciji. Zai zo gobe, amma abin mamaki a ce kuna da mutum a yankin ku kamar Magaji Bawa, har sai kun zo yankin mu neman taimako. Ko ma meye ɗaukakar mu ce tunda yankuna, amin, ko meye ne ma ɗaukakar mu ce tunda yankuna yanzu za su shaida kun watsar da makamanku wa yankinmu. Sako daga yankin Ja'e, mun karɓi kudirinku." Maga isar da sako yana gama karantawa, babba ya miƙe cikin fushi ya ce, "Sadda muka tura wasika yankin Jimo don su taimaka mana da jarman macizai, magana mai daɗi suka mana, sannan suka jajanta mana, suka amince da buƙatar mu. Amma yanzu wannan wasika na yankin Ja'e har da izgilanci a ciki." Arɗo ya miƙe shi ma ransa a ɓace ya ce, "Duk abin da aka gaya mana laifin waye, Magaji?" Na ce laifin waye? Tsohon sarkin Fulanin Kwana Babba Mandi ya ce, "Yanzu ba lokacin nuna fushi ba ne saboda halin da muke ciki. Tunda sun amince za su taimaka mana, shi kenan." Garkuwan Fulanin Kwana ya ce, "Amma abin da Arɗo ya faɗa gaskiya ne, Magaji. Da a ce ka yi wani abu a kai, da yanzu wannan bala'in an gama shi. Me yasa ba za ka dawo yadda kake da ba? Idan ka manta da takenka, sai na tuna maka." "Ya isa haka, Garkuwa." Babba ya dakatar da shi idansa jazir. Ori ya ce, "Garkuwa yana da gaskiya, Magaji. Da a ce ka yi wani abu a kai, da yanzu yankin Ja'e ba su gaya mana magana ba." Wazirin Kwana ya ce, "Tabbas haka ne, Magaji. Da a ce ka yi wani abu a kai, da har yaushe za mu duka wa yankin Ja'e, balle su mana izgilanci kamar mu muka ɗora wa kanmu masifar." Haka kowa ya sa babba a gaba ana cewa duk abin da yankin Ja'e suka faɗa har da laifinsa. Jikin babba ne ya hau rawa, ya daka tsawa da faɗin, "Na ce ya isa." Ya juyo yana kallon mutanen da suke wajen ya ce, "Wai ku ba kwa duba ga gagarumin bala'in da nake hangowa ne? Na koma na haƙo kayayyaki na da na binne tamkar haƙo makabarta ne wa yankin nan. Don kar ku manta da aljanu da mayun da na rufe. Duk abuna ban cika kisa ba sai in ta kama dan dolen dole. Tunda na kashe Banjo na yi sallama da kwanciyar hankali, wanda a yau duk faɗin yankin Kwana babu yaran da ake zargi kamar yarana Azima da Aziza. Duk da ba zan hana ku zargin su ba, amma ko da sau ɗaya ne Za ku mun uzuri. Na rayu ne wa yankina inda na yi aikin tukuru da jinina da lafiyata. Na je na hako abin da na binne, duk aljanu da mayun da na ɗaure tas za su kunce. Me kuke tunani zai faru da iyalan da nake da shi a halin yanzu? Babba ya faɗa yana fashewa da kuka yana dukawa. Jikinsu ne ya yi sanyi sosai yayin da Ardo ya ɗago Babba yana rarrashinsa, inda Sarki Cibadu da mai unguwa Ori suka hau bashi haƙuri tare da nadaman ganin laifinsa. Ardo ya ce, ka yi haƙuri Magaji, yanzu abin da za a yi a rufe wannan maganar. Allah ya kai mu gobe, in maciji ya zo ya warware mana wannan sarkakiyar. Sarki Cibadu ya ce, kowa zai iya kama gabansa. Da kaɗan kaɗan aka fara watsewa, Ardo da Babba Mandi da Babba ne suka fara tafiya. Babba Mandi ya ce, amma na rasa me yasa Magaji kake yawan maganar Banjo. Babba ya ce, sabida ni kaɗai nake ganin abin da nake gani a gidana. Yana gama faɗar haka bai jira amsar su ba yayi gaba. Ardo ya sauƙi ajiyar zuciya ya ce, Mandi, akwai abin da yake damun Magaji. Babba Mandi ya ce, ni ma haka nake gani, amma anya bayi da nasaba da yaransa da ake yawo da su ake zargin su kuwa? A gaskiya Magaji ya yi wa yankin kwana hidima, bai kamata a rinka masa haka ba. Gaskiya kan haka ne. Tafiya suke yi a hankali suna tattaunawa, Babba kuma hanyar gida ya ɗauka. Allah sarki, wannan kenan. Zaune ta same ta a rafin Jimolo, ita ma zama ta yi kusa da ita ta ce, Azima, tambayar ki na zo yi. Wai ni Aziza, me yasa kika raina ni ne? Ba ni ce gaba da ke ba? Murmushi Aziza ta yi ta ce, au, haba dai, da gaske? Rainin babu daɗi ne? To haka iyayenmu suke ji a ransu idan kika musu, balle ni da baki bani ko da kwana ɗaya bane. Kawai iskar duniya kika riga ni shaƙa. Azima ta kyalkyale da dariya ta ce, macijiya Aziza, me ya kawo ki wajena? Kallonta Aziza ta yi ta ce, zaren sakar dana, wa za ki kashe da shi? Sake kyalkyalewa da dariya Azima ta yi ta ce, idan na ki faɗa me za ki? Sai na gwada ta wata hanyar. Aziza ta faɗa tana miƙewa tsaye. Da sauri Azima ta miƙe ta ce, mu je zuwa. Tana gama faɗa ta hau a jijiya. Aziza na tsaye tana kallon ta. Bata motsa ba har Azima ta gama hajijiyarta. Ta girgije ta zama macijiya daga kasanta ta ce, mu gwada mana Aziza. Yau ina ji da abin da ba kya ji. Murmushi Aziza ta yi ta ce, dan kin saka zaren ɗana shine kike tunanin zaki iya da ni? Kawai cewa na yi ki faɗa min wanda zaki kashe da shi. Idan ba haka ba na gwada ta wata hanyar. Sosai Azima ta haɗe rai, fuskar ta ya fara komawa bulu ta ce, idan zaki kawai ki, bana son magana a baki sai dai a aikace. Azima na gama faɗa ta ɗaga hannunta ta hura wuta. Aziza na tsaye na kallonta, sai da Azima ta gama hura wutar ya yi jajir sannan ta yi wani gurnani ta hurawa Aziza. Aziza na ganin yadda wutar ya nufo ta yi tsalle ta haɗa wani farin hayaki ta maidawa Azima abinta. Nan ya same ta fat a ƙirji, zubewa ƙasa ta yi tare da komawa mutum. A hankali Aziza ta zo gabanta, ta durƙusa tana shirin yi mata magana, ta ji yankan wuƙa a ƙafarta ya shige ta. Kafin ta farga, Azima ta yi mata kafa ta naushe ta a ciki. Nan ta faɗi ƙasa numfashinta na yin sama. Azima kuma miƙewa ta yi tana dariyar mugunta gami da cewa, gaskiya bani da burin kashe ki ‘'yar uwata, amma ya zama dole ko don na kammala aiki na akan lokaci. Dan zaman wannan dajin ya ishe ni, ina da buƙatar shiga gari. To amma idan kina raye, ta ya burina zai cika? Baki san ta yadda aka yi na samu zaren sakar ɗana ba. Ta ya kuwa zan gaya miki wanda zan kashe da shi? To ba zan faɗa ba. Yanzu kuma idan na kashe ki, ba ni da wata sauran damuwa a rayuwata ko abin da zai dinga kawo min cikas da burina. Duk maganar da Azima ke yi Aziza na jinta, yayin da hannunta ɗaya tana riƙe da kafarta da yake zubar da jini, ɗayan kuma yana kan cikinta da Azima ta yi mata naushi da ƙafarta. Tsoronta ɗaya shine Allah ya sa wukar da Azima ta yanke ta da shi babu zaren sakar ɗana a jiki. Idan haka ne yana nufin Azima za ta yi ɓarna. Idan ta kashe ta za ta kashe sauran mutane, sannan ta shiga cikin gari ta tarwatsa su. Ina, hakan ba zai yiwu ba. Dole na dakatar da ita ko ta wace hanya. To amma me zan yi yanzu? Aziza take tambayar kanta mafita. Azima kuwa na tsaye ta juyawa Aziza baya, tana ta zuba kamar indararo. Wata zuciyar ta cewa Aziza, kin manta ba za ku iya kashe juna ba, amma ke za ki iya kashe Azima. Duba tauraron ku Da ke haɗe ke kaɗai aka yarje mawa don ki gani da me zaki dakatar da Azima. A hankali Aziza ta miƙe ta kama bishiya ta ɗan jinginu, ta limshe ido, nan ta hau gane-gane. Tabbas ba za su iya kashe juna ba, amma za ta iya karyawa Azima kwarin gwiwa. Sannan wukar da ta yanke ta da shi babu zaren sakar ɗana a jiki. Aziza na ganin haka ta sa hannu ta shafe inda Azima ta yanke ta, nan wajen ya koma kamar ba a taɓa yanka mata shi da wuka ba. Sannan a ranta ta ce, "Inno Fandi, yau ina so ki bani abin da kika sha miƙa min ina kin karɓa. Ko ta wace hanya ce, ina so na dakatar da Azima. Ina so na san wa za ta kashe da zaren sakar ɗana don na ba sa kariya." Duk da zuciyata tana zargin babba Azima take son kashewa, amma ita ba ka iya tunanin abin da za ta yi, don komai ma za ta iya yi. "Inno Fandi, yau ina so ki bani." Aziza a ranta take magana idan ta alimshe. Wata farar tsohuwa ce, fara sosai, tsohuwa tukub, ta bayyana wa Aziza tana murmushi ta ce, "Wani lokaci domin tsaida zub da jini, mu ma sai mun wanke hannayenmu da jini. Magaji Bawa ya ajiye baiwarsa yayin da ya binne sa. Na zaɓi shiga jikinki don taimaka miki ke da mahaifinki a lokacin da na hango bala'in da zai faru a rayuwarku bayan an haife ku. Magaji ya yi tunanin binne baiwarsa, zai zaci wannan yaƙin za ta yi sanyi, amma kashe Banjo shine babbar bala'i ma wannan alkaryar, dan ya ce zai dawo. Ba za ki iya jin komai a bakina ba Aziza, don alkawarin da muka yi wa Magaji cewa daga bakinmu wani nasa ba zai ji tarihinsa ba, sai dai idan shi ne ya bayar, saboda alkhairin da Magaji ya mana ba zan manta da shi ba. Hakika Magaji Bawa jarumi ne. Aziza, wannan abin da zaki ba ƙaramin yaki ba ne wanda ke ɗaya ba za ki iya yi ba. Ni kuwa ba zan iya taya ki ba, amma ga wannan, ki ɗora shi a damtsen hannunki, zai taimaka miki sosai sosai. Sannan kar ki taɓa rabuwa da shi, don wani sirtaccen ƙarfi ne. Duk sadda kike buƙatar taimako na, ki kira ni, zan zo." Tana shirin ɓacewa da sauri Aziza ta ce, "Inno Fandi, jejin Lore ina so na ce." Zaro ido Inno Fandi ta yi tare ba tare da ta yi wa Aziza magana ba, ta ɓace. A hankali Aziza ta buɗe ido ta kalli Azima wacce har yanzu take tsaye take magana akan za ta kashe Aziza. Ɗora zaren da Inno Fandi ta bata ta yi a damtsen hannunta, sannan ta juya baya ta rintsa ido, nan fatar jikinta ya hau saɓalewa, alama ce da za ta koma macijiya. Nan ta zama wata ƙatuwar macijiya fiye da yadda take zama a da. Farasol sai ƙyalli take yi. Azima da ke ta zuba tun ɗazu ba ta san abin da ke faruwa a bayanta ba, sai bayan da ta gama maganar ta ta ƙarshe da faɗin, "Sai fa haƙuri, amma yau za ki mutu. Ni haka nake, muguwa ce ni, ban san sani ba, ban san sabo ba." Tana gama faɗa ta juyo don cakawa Aziza wuka, nan ta ga babu Aziza. Daga kan da za ta yi ta hangi kanta a can sama. Aziza ta zama ƙatuwar macijiya mai cike da tsoro da firgici da mugun tsoro. Azima ta ja da baya tana faɗin, "Ya haka?" Bata ankare ba ta ji an yi sama da ita, an yi kasa da ita. Kafin ta girgiza ta ji an ɗauke ta ana zagaye iska da ita. Sai da aka wujijjiga ta sosai sannan aka yi wulli da ita. Faɗuwa ta yi ta bugu. Buɗe baki Aziza ta yi tana macijiyar ta hau yi wa Azima ruwan macizai. Suna fita suna saran Azima, sai da ta cika ta da macizai sannan ta koma mutum tana tsaye tana kallon Azima wanda macizai ke sara. Azima ta kasa taɓuka komai wanda macizai ke sara. Azima ta kasa taɓuka komai. Da ta ji jiki ta ji tabbas za ta iya mutuwa, ita ko ba za ta yarda ta mutu ba ba tare da ta ɗauki fansa ba. Yasa ta ce, "Don Allah Aziza, ki kwashe macizanki, zan gaya miki wanda zan kashe." Jin haka yasa Aziza ware hannunta ta janyo macizan sannan ta fesar da su gefe. Tana janye su Azima ta zube a ƙasa a galabaice. Aziza ta ce, "Gaya min, wa za ki kashe da zaren sakar ɗana?" "Babba," Azima ta faɗa cikin muryar galabaita. Saurin ja da baya Aziza ta yi ta ce, "Babba." Da jan ido a tsawance Azima ta ɗago idonta ta watsa su a cikin na Aziza ta ce, "Eh, babba zan kashe da zaren sakar ɗana. Ban san wani irin kalar baiwa babba yake da shi ba, amma abin da na sani shine duk wata hanyar guba da na bi don son kashe sa duk ba sa aiki.
Tun ina gwada kashe sa a ɓoye har na fara bayyanawa kika sani. Bincike na ya nuna min cewa zaren sakar da na ne kaɗai zai kashe Babba, wanda shine yayi maganar da Azima bata ƙarasa ba kenan. Aziza ta wanke ta da mari. Za ta ƙara, Azima ta riƙe hannun Aziza ta ce, "Kar ki kuskura." Amin. Maganar da Azima bata ƙarasa ba kenan Aziza ta wanke ta da mari. Za ta ƙara, Azima ta riƙe hannun Aziza ta ce, "Kar ki kuskura, idan ba haka ba a yau ɗin nan wannan alƙaryar za ta koma toka. Ko da yaushe kina nuna min ƙarfin dafi da baiwar da kike da shi. Ga taken kalmata ta ƙarshe wanda kika sani, Aziza, idan kin isa ki dakatar da ni." Miƙewa tsaye Aziza ta yi ta ce, "Na yarda da maganar ki, Inno, domin tsaye da zub da jini dole ne mu ma sai mun wanke hannuwanmu da jini. Ke dodon mutan yankin nan ne da Babba ko Aziza, to ki sa a ranki ni ce dodonki. Dakatar da ke kamar na yi na gama." Dariya Azima ta kyalkyale da shi ta ce, "Mu je zuwa, ai ba a buga komai. To mu je zuwa, ai ba a buga komai a wasan ba." Ba tare da Aziza ta sake magana ba ta bar wajen. A hankali Azima ta miƙe ta ɓalla gashin kanta tseli ɗaya, ta hura wani hayaki a jiki, sannan ta haye nan inda macizan Aziza suka sare ta, wajen ya koma ya yi fes, sannan ta ɗauki hanyar gida. Aziza kuwa ba gida ta yi ba, don ba ta ga ta zaman gida ba. Dole ne ta je jejin Lore don lalata zaren sakar dana. In ba haka ba kuwa Babba da sauran jama'a za su mutu. Allah sarki, wannan kenan. A tunzure ta zo shiga gidan, amma jin maganar da Babba da Hajji ke yi ya sa ta makalewa a jikin zana tana sauraron su. Hajji ke faɗin, Innu Maciji kam ina da sa rai a kansa sosai, zai iya kawo mana ƙarshen wannan matsalar da yardar Allah, tunda yana gwagwarmaya da aljanu. A gobe zai zo insha Allahu. Haka suka ce zai zo a gobe, amma a gaskiya da a so samu ne da ba mu nemi taimakon yankin Ja'i ba sam wallahi. Kar ki so ki ga izgilancin da suka mana a cikin wasikar su kafin su amince da buƙatar yankin nan. A da zuciya Hajja ta sauke ta ce, "Kuma me, tunda sun amince shikenan, Allah ya shige mana gaba. Idan kuma tsohon gaba ne yanzu kuma ta hau ai, tunda yankin Kwana ta duka musu." Girgiza kai Babba ya ce, "Jimala, ba shi ba ne abin da nake hange. Idan wani abu ya samu Innu Maciji, ko da kwarzane ne, to fa sabon yaƙin da ba a yi ba kwanakin baya shi za a yi yanzu. Duk inda ake neman rashin haƙuri, masu jiran sammacin yaki, idan aka samu yankin Ja'e to an kai ƙarshen magana. Mutanen da jira suke a taɓo su ko kaɗan ne su yi wa mutane cin mutunci. Me yasa gabanmu da su ya fi tsanani? Saboda yankin Kwana ta ki ɗaukar cin mutunci ne, amma al'ummar yankina sun kasa fahimtar abin da nake gaya musu. Irin su ya rufe da neman mafitar wannan bala'i, shi yasa duk shawaran da zan ba su ba sa gani, inda a ƙarshe ma laifi na suke gani. Suna ganin kamar zan iya yin wani abu a kai, amma na ki. Duka so suke na je na haƙo kayana da na binne, wanda haƙo wannan kaya sabon bala'i ne da barazana wa rayuwarsu Azima da Aziza har ma da ke, balle kuma a ce ni da ake neman fansa a kaina. Su tsaya saurare ni na gaya musu yadda za a yi ma, amma sam." Babba ya faɗa yana riƙe kansa da ke sara masa. Shiru Hajja ta yi ta ce, "Komai yayi zafi maganin sa Allah, babban yan biyu. Mu dage da addu'a, Allah na nan." "Haka ne Jummala, Allah ya shige mana gaba. Amin," Hajja ta faɗa tana miƙewa da faɗin, "Ko ina su Azima da Aziza suke? Kai, wannan yara yanzu haka suna can rafin Jimolo." Babba dai bai kuma cewa uffan ba. Wani murmushi Azima ta yi da saurin komawa baya ta ce, "Kai, ashe dai ina da babbar mugun kulli. Gobe Innu Maciji zai zo. Ayya, Innu Maciji, ashe kwana ya ƙare, ajali ya yi kiran ka gobe. Wayyo daɗi, zan so na ci gaba da ganin tashin hankalin wannan yanki. Hakika Innu Maciji, gobe asalin macijiya Azima za ta kashe ka. Wayyo farin ciki, zan yi tsimayen jiran zuwanka yankin Kwana." Ta faɗa tana dariya tare da gyara mayafinta, sannan ta shiga gidan da sallama, wanda rabanta da sallama har ta manta. Tana yin sallamar ta ji har wani ɗaci wuyan ta ke mata. Da mamaki Hajji ta amsa, ita da Babba da ke zaune kusa da Babba. Azima ta zauna tana murmushi, sai kuma ta koma ta yi fuskar tausayi tana kallon Babba ta ce, Babba, ka yi haƙuri da abin da na yi ɗazu. Ban san na yi ba, amma Aziza ta fahimtar da ni. Ka yafe min babba, ba zan sake ba, ban san lokacin da nake yi ba, dan Allah babba. Shiru babba yayi yana kallon Azima, a ransa ya ce, kenan da gaske Aziza, Azima aljanu gare ta? A fili kuma babba ya ce, shikenan ya wuce Azima. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai kuma haɗe a littafi na gaba kawai don jin yadda za ta kaya.